Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Afirka. Wato shirin Siyasar Afirka dai shiri ne da ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban. Da zama tattaunawa kan abubuwan da suka shafi demokuraɗiyyar ƙasa, irin dambarwar da ake a sha'anin tsarin siyasar Afirka da ma ƙasa baki ɗaya, wato ƙasar mu Najeriya. Musamman ganin cewa a yanzu haka da kullum ana daɗa tunkarar zaɓe a 2027, wanda tun da wannan karan da ya kam da wuri jam'iyyu sun fara rige-rige na fara nuna shirye-shiryen da suke yi domin ganin cewa sun tunkari wannan zaɓe da za a 2027, musamman ma jam'iyya mai mulki, wato jam'iyyar APC. A yin kuma da sauran wasu jam'iyyu suke ƙoƙarin kafa wata haɗakar jam'iyya da za a ta yi amfani da ta domin ganin cewa an fafata da su ko kuma sun karɓi mulki a 2027. To wanda ya sa a jam'iyyun da ake ci gaba da samun rigingimu daban-daban, musamman ma a jam'iyya mai mulki, jam'iyyar PDP, babbar jam'iyyar adawa kenan, da kuma jam'iyyu da suke ƙoƙarin ganin cewa sun kafa wata sabuwar haɗaka. Wanda a yanzu haka za mu tattauna musamman ma wato rigimin da ya taso kwanan nan na babbar jam'iyyar adawa, wato babbar jam'iyya mai mulki ta APC, wanda ta yi taronta a jihar Gombe, wanda za mu ji ko shin wannan taro da kuma barakar da aka samu yana iya nuni cewa lallai kam akwai rashin jituwa ne a cikin jam'iyyar, ko ya abin yake, ko dai abin da aka saba gani ne na irin yanayin rigingimu da ya shafi wato rigingimun cikin gida na jam'iyyun ƙasa. To a yau a cikin shirin dai ma tare ne da Honorable Sharif Yusuf Banki, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum kuma jagora ne na matasa a Najeriya. Wanda kuma tare da shi za mu yi fashin baki da duba batutuwa dama da ya shafi tsarin wato demokuraɗiyya da kuma alƙiblar siyasar Najeriya baki ɗayanta. Honorable Sharif, barka da kasance tare da mu a wannan shiri na Siyasar Afirka.
Barka, Malam.
Honorable, bari mu fara da batun abin da ya shafi ita kanta alƙiblar siyasar a yanzu. Kusan idan muka ɗauki ta kanta Afirka, za mu ga cewa alamu sun nuna cewa tafarkin demokuraɗiyyar nan kusan shi ya fi ƙarfi. Duk da cewa dai an ɗan samu matsaloli ga wasu ƙasashe da aka samu sojoji sun zo sun yi kutse, kamar ƙasar Nijar zuwa irin Burkina Faso da kuma Mali, waɗanda an yi wa ita kanta demokuraɗiyyar karan tsaye, wato sojoji sun karɓi mulki. To biya da farko kan mu dawo ga Najeriya, za mu so mu ji shin ya kallace ne tsarin alƙiblar siyasar Afirka ma yanzu?
Abu na farko da zan faɗa ta ce, wato ita demokradiyya karan kanta a dai Afirka da kuma Najeriya da muke cikinta, yadda muke ambato shi a baki daban, yadda ya zo a rubuce daban, da kuma yadda muke yin ta gudanar da ita a aikace shi ma daban. Wanda muke da su a Afirka a matsayin shugabannin ƙasashen Afirka, wanda suke cewa su farin fula, ba su da maraba da sojojin mulkin, wato su shugabannin ƙasashe na soja a ƙasashen nan da kake gani na Mali, Burkina, Gini da kuma su Burkina Faso da su Niger ɗin. Ba su da maraba kwata-kwata. A dalili shine duk wani abu na rashin mutunci na undermining democracy, shi ita demokradiyya karan kanta, ana aikata su a Afirka. Shi yasa zaka ga Afirka mutum ɗaya yana president shekara 30, shekara 40, shekara 50, shekara 20, shekara kaza. INEC nashi ko kuma commission ɗin zaɓe na kasarsa, zaka ga shugaban kasa mutanensa ne wadda ya ga dama. Masu yaki da cin hanci da rashawa nasa, su security nashi, duk wani abu da kake tunani ya yi su yadda za su yi masa aiki ne kurum ma interest ɗinsa, ba wai 'yan kasan ba. Duk wanda ya tashi ya ce bai yadda ba, a kama shi a ɗaure shi. Duk wanda ya tashi kaza, mai yiwu a hallaka shi gaba ɗaya, a hana 'yan adawa completely. Haka ake practice na Afirka. Kowane jiha kasa ka duba a Afirka, abin da ake yi kenan yawanci. So da yawa nake faɗa, na ce South Africa nan, in ba don Turawa sun riƙe South Africa har zuwa 1994, shekara 1994 ba, da a ce bakin fata ne suka riƙe South Africa tuni kamar Najeriya, da ba su kai haka ba. Shi yasa za ka ga South Africa kullum suna faɗa, kullum tun da bakin fata sun fara mulkan South Africa suna samun matsalar demokradiyya kullum. Corruption, cin hanci su ne, kashe-kashe su ne, matsaloli su ne haka misali. To kaga kuwa idan ka ce democracy, abin da ake nufi da democracy ita ce ra'ayi, yi rigar yanci, sai na ga dama zan bi ka, ka yi min bayanai akan abubuwan da kake so ka aikata, irin ci gaba da kake so ka, idan ya yi min in bi ka, in bai yi min ba, ba zan bi ka ba.
Dan na je na bi kuma dan adawanka, ni ban zama maƙiyinka ba. Dan na je ba za ka yake ni ba. Kai kuma idan ka ci za ka bi ne al'umma in sun yadda sun amince ka sun zaɓe ka, ka riƙe kowa da kowa naka ne. Yanzu alal misali za ka ga in dai kai ba ɗan jam'iyyarsu ba ne, duk wani abu da ma tallafi ko wani taimako ko wani abu ne misali da ake yi ɗan ƙanana da abubuwan da ake ma, in dai kai ɗan adawa ne ba a yi da kai. Tamkar ba su ɗauka ma wato a Afirka, musamman irin su Najeriya, na san za a zo kanta. Ba su ɗauki ma irin 'yan adawa suna da hakki akan wato mulkin gwamnati mai ci ba. Dan kurun saboda kai wai baka zaɓe su ba, baka yi su ba, so duk abin da za su yi a tsakanin su za su raba. Waras kuma wurin rantsarwa a cikin takardu an faɗa ba za ka nuna wariya ba, babu nuna bambanci tsakanin 'yan jam'iyyanka da wasu da 'yan adawanka, tsakanin wanda su magoyan bayanka da wanda ba magoyan bayanka ba, tsakanin wanda ba su son ka da suke son ka, duk abu dai ne. So amma duk wa'annan ba damuwa ba ne, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, National Assembly a Afirka, wani kasa ma na ce maka akwai National Assembly, kila ba baka taba ji ma ana magana National Assembly su ba. Yanzu kamar Chad suna da National Assembly, Cameroon suna da National Assembly, Niger suna da National Assembly, Mali, duk wayannan ƙasashen da kake suna da National Assembly, Guinea duka. Amma Najeriya akwai National Assembly, amma National Assembly din kullu yaumin abin da shugaban kasa yake so shi ake yi, ya zama ko da daɗi ko ba daɗi, in ya ga dama ya amfani al'umma ko kar ya amfani al'umma, in dai har shugaban kasa yana so, to a ciki ba yadda za a yi su ce ba za su yi ba. Da ƙyar ka ga a kasa yi. A Najeriya a tarihi sau ɗaya aka yi a Najeriya National Assembly daga 1999 zuwa yanzu, sau ɗaya 'yan majalisun tarayya sun yi abin a zo alfahari, sun hana tattam na Obasanjo. Banda wannan har yau babu wani abu da 'yan National Assembly sun yi wanda ya saba wa ra'ayin shugaban ƙasar Najeriya. So kaga kuwa wannan democracy ba zan iya ce maka tunda na al'umma ne, al'umma na al'umma wa al'umma zai wa aiki, kuma asali duk abinsa da yake yi na al'umma, amma ba shi muke practicing ba. Za ka ga farin hula ne amma da zuciyar soja, aikace soja, duk abin da suke yi na sojoji ne.
Kuma duk wannan abubuwan da ya shafi nashiyar Afirka ne gaba ɗaya, ko dai kana ganin akwai wasu ɓangaren da abin ya fi
Ai mostly Africa ne, mostly duk ai ko ina ɗaya ne, yawanci Afirka haka ake yi. A yanzu za ka ga ai wasu ƙasashe da Najeriya ɗaya ne.
To amma kana ganin irin wannan matsalolin da suka dabaibaye ita siyasan Afirka baki ɗaya yanzu haka, za a ɗauki a matsayin har yanzu rashin ƙwarewa akan tsarin dimokuraɗiyya ne, koko dai wata bita da ƙulli ne da su turawan mulkin mallaka waɗanda suka mulki Afirka har yanzu ƙulla mana har yanzu ba mu
Bature ba abin da ya yi mana, mu ma karan kanmu ai ba Bature ba ne shugaban ƙasar Najeriya misali.
Ai tunda su suka fara.
Ba Bature ba ne shugaban ƙasar Najeriya. Su shugabannin Afirka da zaran za a bar su su ɗiba kuɗi yadda suke so, su kai inda suke so, su yi mamaye dukiyoyi yadda suke so, su yi wa iyalansu yadda suke so, rayuwansu kaf, to in za a nika ba damuwansu ba ne. Bature kuma interest ɗinsa mai business ne, shi kaya yake nema, crude oil namu, gwalagwalanmu da suke ƙasa, su abubuwan lithium da abubuwan da albarkacin ƙasa da Allah ya ba mu, wayannan su ne interest ɗinsu. To amma ai ba su ɗauka kyauta, ai akwai abubuwan da ake ba so, ɗan abin da ake ba mu ɗin su in suna amfana da shi ba damuwansu ba ne. So kaga kuwa ba yadda za a yi ina Najeriya in zanna wai ina blaming in ce wai Turawa su suka samu wannan yanayin da muke ciki yanzu, ai ƙarya ne, ba zan yadda ba. Ai misali mu muka yadda da haɗin kanmu, mu muka so tukunna aka ɗaura mana wannan. In ka ce bayan shugabanninmu sun yadda shine su Turawan suka amfana da su suka ɗaura mana wannan yanayin da muke ciki, kaga zan yadda.
Na kamar ya.
Amma batun ka ce babu wai shugabanninmu wai Turawa ne suka yi mana kulli kulli, wani kulli kulli ne? National Assembly ne duk ba Bature a ciki, duk 'yan Najeriya ne. House Rep guda 360 da sanatoci 109 ai duk 'yan Najeriya ne. Gwamnoni 36 da Abuja ai abu 'yan Najeriya ne. Ministoci kowa ɗan Najeriya ne, babu wani ƙasa. Su suke yi. Su suka ba da window wato ma wa'ancan Turawan suke mana abin da suke so, don su kuma su kare su, su yi mulkin su yadda suke so, a kar a sa musu ido. Shi ne kawai abin da yake. Shi yasa za ka ga shugaban kasa everyday asibiti in ka tashi kasan Turawa, businesses abubuwan ka na rayuwanka in ka tashi kasan Turawa, hutunka in ka tashi kasan Turawa, da abin da za ka yi rayuwanka kasan Turawa, to ta yaya kasan ka za ta ci gaba?
Yanzu misali, idan muka dawo ƙasarmu Najeriya, za mu iya cewa rigingimu da ruɗani kusan ya damai kusan ce mu gaba ɗaya ya mamaye tsarin jam'iyyun siyasan gaba ɗaya. Wani ke da cewa mun san ko a baya ana fuskantar irin wannan, amma wannan sai abin ya zama kusan ya zo da wani sabon salo, wani da kusan kowace jam'iyya wani lokacin sai a ganin kamar wannan tafi dama dama, amma ita ma idan nata ya taso sai ka ganin kai ai kila ma gwanda waccan. A yanzu haka kusan halin da ake ciki, menene ya sa wato wannan rigima suka fi yin ƙamari a wannan ƙarnin?
Son zuciya ne. Son zuciya ne kurum.
Kamar?
Wato abin da nake nufi a nan shine su shugabannin kansu kawai suka sani. Idan su za su tsira za su samu, ko ina ma ta rushe ba damuwansu ba ne. Shi yasa za ka ga mutum ya amfana da gida, an yi mishi komai, sai ka ga yana so yake ya rusa gidan. Duk yanda za a yi sai dai ya rusa gidan. Mutum ɗaya ya addabi mutane don kurum ana yi da shi a gwamnatance. Shi ne nake gaya maka babu demokrasiyya a Najeriya misali. Babu ita. Wannan ba demokrasi ba ne abin da muke fama. Yau za ka ga mutane ba principle kwata-kwata babu. Mutum yau yana wannan kurun, gobe sai ka ga yana wancan jam'iyya. An zaɓe shi ne fa yana kan mulki, aida ko gwamna ko ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar dattawa ko ɗan jiha ko kuma chairman na karamar hukuma. An zaɓe shi a wannan jam'iyya, amma babu dalili gobe za ka gan shi ya shiga wancan jam'iyya. Jam'iyyan da ya san ana musgunawa al'umma da ake cin amanan ƙasa. Sai kaga ya je ya haɗu da wayancan. Kuma ya manta cewa lokacin da ya yi takarar nan fa akwai waɗanda suka yi takara a wancan jam'iyyar da ya je, su an ƙi su, mutane sun ƙi jam'iyyar can ne suka zaɓe su, su suka ci zaɓen, amma sai su ɗauki wannan mandate ɗin su koma can wurin. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka duba abin da ya faru a Rivers. Gwamna ne mai ci yana zanne ofis ɗinsa. Haka kurum aka tsige shi daga kujerarsa, suspending for six na wata 6. Don kurum bayi da kyakkyawar alaka da wanda ake tunani ya ɗora shi akan wancan mulkin. Ba a ma maganan zaɓe 'yan Rivers sun zaɓe shi sun a ba a ma magana, ana cewa Wike wanda ya ɗora shi. Tunda ba su tare kuma Wike yana tare da shugaban kasa, shi kenan aka yi amfani da dama aka kore shi gwamnan daga kan kujerarsa. Wanda kowa ya gani yadda 'yan majalisa sun haɗa kai da Wike yadda suka yi musu, kowa ya gani, kowa shaida ne. Wannan demokradiyya ce? Me za a gaya mana akan demokrasi? Nan Obasanjo lokacinsa da ya hana kuɗin jihar Legas wata 6, wani irin kiraye-kiraye da zage-zage da abubuwa ne bai yi ba akan an tauye hakkinsa na Legas. The same thing ya zo ya yi a nan. Shi har ya cire gwamnan gashi nan. Shi kenan sai a yi ta yin haka, sai kuma wai mu zo su zo su ce mana wai democracy day a yi celebrating a yi ta ƙarya. Ba daidai ba ne.
To misali idan muka ɗauki wato rigingimun da suke faruwa ɗin, bari mu fara da ita jam'iyyar adawa, wato in ce jam'iyya mai mulki ta APC, tunda su ne nasu ya faru a kwanan nan. Kusan za mu iya cewa shi ne ke da ɗumi-ɗuminsa. Wannan rigima da ta faru, wasu na ganin shi zai fitowa ƙarara ya nuna cewa kamar lallai kam wato rufa-rufar da ake a jam'iyyar kamar ya fito fili da alamun cewa akwai ɓaraka a jam'iyyar. Wasu kuma suna ganin ƙila ba mamaki ƙila an samu wasu ne rashin iya tafiyar da tsari ya sa har hakan ta kai ga haka. But amma a naka nazarin kai ya kallaci wannan taro da kuma wannan rigimar ta faru a cikin jam'iyyar APC na wanda aka yi a jihar Gombe.
Cewa wannan kwanaki a nan gidan TV nan na gaya muku cewa matsalar da ke cikin APC ta fi ta kowace jam'iyya da kake gani a Najeriya, no matter what. Na biyu kuma, babban kuskure ne wa jam'iyyar APC su fara endorsing shugaban kasa karo na biyu a yanzu, ko shekara 2 bai yi a ofis ba.
A yayin shekara 2 za a ce.
Yau tun yaushe suka fara endorsing ɗinsa? Ai kafin 29 May sun fara endorsing ɗinsa. Tun la cikin wata uku huɗu da ya wuce yana ta endorsing ɗinsa, wanda ba daidai ba ne. Mutumin nan ya zo ofis da alkawarka da dama. Ku zanna ku duba, ku ba shi lokaci. Abu alkawarkan da ya yi wa 'yan Najeriya ya cika ko bai cika ba? Na ɗaya kenan. Na biyu, duk waɗanda suke endorsing su ma suna tunanin in return zai endorsing ɗinsu ne. In first timer ne yana nema a tura shi second term. In third time, second timer ne yana nema a tura shi third term. Misali a 'yan majalisar tarayya ko dattawa. Gwamnoni kuma in first timer yana so ya dawo karo na biyu. Gwamna na biyu yana so ya gama ya kawo wanda yake so. Duk wayannan da yarjejeniya cikin siyasa suke yi misali a tunaninsu. Amma ina waɗanda Kwata-kwata ba su da amfani wa al'ummarsu a cikinsu da yawa ga su nan. Su ma dole ne sai an sake dawo da su. Automatic ticket a bayar, dole ne a dawo da su. Idan an dawo da su, ina waɗanda suke da niyyar neman takarar kujerun nan da suke gani za su iya kawo ci gaba wa al'ummansu? An tauye hakkinsu kenan, ya za su yi su? Sannan na uku, shi shugaban karan kansa, shugaban kasa da ya yi ana ta endorsing ɗinsa yana jin daɗi, ba zai ji kunya ba? Ai da kunya. Gafa ana kashe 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 mutane a jihohi daban-daban: Borno, Zamfara, Kebbi, Niger, Katsina, Benue, Taraba, duk wayannan mutanen ka ake kashewa. South East ɗin nan, Inyamurai wurin su kashe mutane ake. Ka tsaya kai addressing ko abu ɗaya ne, security. Number two, ya yi magana da wutar lantarki. Wutar lantarkin nan ya ce idan bai bana ba mu wutar lantarki a 4 years ɗin, shekara 4n nan ba, ya ce mu kore shi. Wutar lantarki da yanzu shekara 2 baka iya, har yanzu baka iya wuce megawatt 5,000 ba har yanzu. A nan muke inda Buhari ya bar mu. Lokacin Buhari ma fi samun wutan. Shine zaka ce mana zaka iya kawo mana, zaka iya warware matsalan wutar lantarki a Najeriya? Ta ina? Sannan kuma wannan wutan, ka duba yadda muke samu a lokacin Buhari ya mafi haka. Amma ka ga kuɗin da muke biya wajen wutar lantarki, ka ga kuɗin mai da man mota da muke siya, ka ga kuɗin gas na generator da muke siya, ka ga yadda kamfanukan mu duka an rufe su gaba ɗaya a jihar Kaduna, Kano, ina duk zaka gani an rufe kamfanuka, ba su aiki. Refineries din da suka yi alkawari, ina suke? An shutting down, ba su ba abin da suke yi. So a wannan yanayin ne za ku zo ku yi magana wai endorsement mutum zuwa karo na biyu? Ina al'umman nan da suke abin nan ake suke rasa rayukansu? Ba daidai ba ne. Malamai suna cikin fama, ma'aikatan gwamnati suna cikin fama, kowa yana fama, mutane da fargaba suke kwana, babu kwanciyar hankali ko ta ina, bakar azaba da talauci ko ta ina. Malam Aminu, ta yaya za ka yi maganan endorsing shugaban kasa karo na biyu a wannan yanayin? Yaushe za ka nemo wa mutane mafita? To mu Najeriya ba mu da abin yi ne sai kullum siyasa? Shugaban kasa bai iya yin wayannan abubuwan ba har yanzu. Yanzu muna fara maganan campaign, an fara campaign, ana magana endorsement. Me yasa ba zai kawo musu matsala jam'iyyar APC ba? Ai a cikin APC ma akwai mutanen kirki, ai akwai waɗanda suna so ai aiki a warware wayannan kafin a zo ai magana endorsement, amma ba a ji. Sannan kaga na uku kenan. Sannan na huɗu, a cikin jam'iyyar endorsement ɗin da suke yi, ni da kai don muna Najeriya mun sani. A 2002 Obasanjo har ya, me ake cewa, kneel down, gwiwa, me ake cewa?
Wato har sai da
Ya durkusa. Sai da ya durkusa a gaban Obasanjo o Atiku, yana rokan Atiku don Allah kar ya yi takara, ya bar shi, ya mara mishi da baya, ya zo karo na biyu, in sun zo tare, idan ya gama zai mika mishi mulkin. Ya saka mutane da alkawurka daban-daban. Atiku ya ce ai ba zan ci amanan ka ba, mu je mu tsaya takaran. Shi yake roka a ɗauke shi a tafi. Amma yanzu su mutane mataimakin shugaban kasa su suke roƙa a ɗauki mataimakin shugaban kasan a tafi da shi karo na biyu. Menene bambancin ga mai hankali? Can ma vice president ne, mataimakin shugaban kasa ne, wannan ma mataimakin shugaban kasa. Menene bambancin? Malam Aminu, sai in ka gane cewa da kai da shi shugaban kasan dukkan ku biyu zaɓen ku aka yi. Dukkan ku biyu kuna da mandate. Dukkan ku biyu presidents ne. Wancan president, kai vice president. Yau in wani abu ya same shi, kai ne na biyu. Sai in ka gane cewa kana da right, kai ba spare tire ba ne. Kai ma kana da yancin ka naka. Ka zo ɗin kuma zone kake wakilta. Arewacin Najeriya kake wakilta a Villa, ba wai kanka kake wakilta ko kuma jiha ɗaya ko wani abu ba. The whole northern Najeriya, jihohi 16 da Abuja kake wakilta a cikin villan nan. Amma sai a danne ka, a mai da kai ba kowa ba, an kuma babu wani abu. Ai mulki a duniya ake yin ta.
To amma shi ba shi ya fito ya ce an danne shi ba a komai da shi din ba.
Duk inda ake endorsement, duk inda ake endorsement an yi shi a cikin villa, an yi ta a cikin villa, duk kaga suna wurin. Da aka yi endorsing shugaban kasa, kaji an yi endorsing din shi mataimakin da shi, an haɗa sunan su? Ba yi ba. An yi a North West, kaji an yi maganar shi mataimakin shugaban kasa? Ba yi ba. Stakeholders ɗin North Central sun yi meeting, kaji an yi maganar su? Ba su yi ba. Ba su yi maganar mataimaki ba. South East, Hope Uzodinma sun yi magana a shi, sun yi magana Shettima, ba su yi ba. Duk waɗannan ai mu ma mutane ne, muna observing, kowa yana observing. Sun ki su yi.
To na jiya na North East kuma da aka yi na Gombe,
wanda yake kusan za mu ce kamar
wanda shi ne shi yasa na bar shi ƙarshe a cikin maganan. Jiya shi national chairman ya tashi ya ke endorsing Shatima, zonal chairman Mustapha Salihu ya ke endorsing ɗinsa. Gwamnoni ba su yi ba, banda gwamnan Borno ba wanda ya yi endorsing ɗin Kashim second term da Zulum, da shi a haɗa shi da Tinubu, sai Zulum ne kaɗai ya yi masa wannan, ba wanda ya yi a wajen. Shi ya kawo wannan rigima har da duka, har da buge-buge, cire su ya gaggare su na su chairman na party da su cire musu hula, Ganduje a buga shi jikin mota, a ture shi, a kokore su, a yi ta musu ihu ihu, zagi da sauransu, da kuma barazana wasu ba za su yi APC ba ba a ɗauki Shatima ba da sauransu. Wasu kuma suna ce ba za su yi shi ba. So kaga ko ta ina. So yanzu da kansu da kansu sun je sun mika wuyansu. Wannan rigiman da aka yi sun riga sun raba APC gida biyu. Ko an ki ko an so, an riga an rabu gida biyu a North East.
Ba kana gani idan suka zo suka haƙura suka ce za su tafi da Kashim Shetiman, ba za
A saya mana, ai an riga an rabu. Wannan shi choice ne na shugaban kasa, idan ya ga dama zai iya ce zai tafi da shi. But amma wa ya ce maka mu 'yan North East din bai mataimakin shugaban kasa muke so? Mu shugaban kasan kujerar muke so gaba ɗaya.
Shi yasa ku ba ku damu da wannan abin da ya faru
Mu ai ba mu ma damu ba. Mu ai mun gaya musu. Ga shekara 2 yayi. Me wanne ci gaba ne office din mataimakin shugaban kasa ya kawo North East? Ai office zahiri ne, office din shugaban kasa shi kadai zai iya kawo ci gaba ba ma North East ba, arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Amma yanzu gashi ba abin da muka, shi ma ana wulaƙanta shi, shi ma an mai da shi ba kowa ba. To ta yaya za mu amfana? Ga shekara 2 ya riga ya tafi, yanzu ana maganar siyasa, yaushe za a yi wa arewacin Najeriya aiki? Hakan za a tafi? Kuma ga shi nan shi shugaban kasa kuma ba a taɓa yin shugaban kasa da yake da bakar kabilanci kamar wannan ba. A zahirance, tun daga fact kun sani yan jaridu, duk appointment da menene Yarbawa yan uwansa zalla yake kawo yaransa ya ta sa su positions. Gashi nan kowa ya gani ba yadda muka iya, wanda ba a taɓa yin haka ba a tarihin Najeriya. Ko sojoji da suke mulki a da da wanda za su iya yin komai ma ba su yi haka ba. Su Babangida su yayi shugaban kasa, ba Abacha yayi shugaban kasa, duk mun gani, Yakubu Gowon yayi shugaban kasa, duk sun yi da bot mutanen arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, duk kowa an yi masa adalci.
To amma kuma suna ganin ko shi kan shugaban kasan da ya gabata, kusan tsarin da Bola Ahmed Tinubu ya yi kusan shi ma irin nashi Musamman idan aka zo musamman makamai da ake magana ai ko?
Wannan ba adalci ba ne. Ba kwata-kwata Wannan maganan banza suke yi. Wane ne Central Bank gwamna a lokacin Buhari? Emefiele ne. Emefiele dan arewa ne, wani jiha? Wane ne Minister of Finance na first time? Ba Kemi ba ne? Kemi ba yar Ogun ba ce, ba Yarbawa ba ce? Wane ne minister na Power, Works and Housing? Power, wutar lantarki, works, hanyoyin titina da gidaje, gina gidaje, wane ne? Ba Fashola ba ne? Wane ne Minister of Interior? Ba Rauf Aregbesola ba ne? Wane ne minister na Solid Minerals? Ba Fayemi ba ne? Yanzu waye ne? To transportation minister wane ne? Ba Amaechi ba ne? Railway su transportation duk ba Amaechi ba ne? Shi Buhari ya ɗauka ya basu wannan ma da ya zo maimako a bamu works ɗin, Buhari ya basu shekara 8 suna works, da wannan ma ya zo maimako a ba namu shi ma ya gina namu wurin, shi ma bai bayar ba, ya ba wa Inyamurai can wurin again sun tafi. Central Bank gwamna ya kawo nashi Bayaraben, FIRS ya kawo nashi Bayaraben. Mu tun da Faulaha ba Buhari shi ya bashi, bai bashi FIRS chairman ba. Ai ana maganan zahiri ne, ai ba boye boye a ciki. Buhari ya yi musu adalci. Da abin da Tinubu ya yi ɗinnan da Buhari ne ya yi, da war haka an juya ƙasar nan upside down. Amma da yake shi ne sun zo da manufansu daban, wanda sai masu mara zuciya da kishi su suke bin sa a hakan. So ita gaskiya ai guda ɗaya ce kullum. So wannan abin da suke da rashin adalci da suke yi kuma ba a taɓa, ka duba fa Buhari, Osinbajo so nawa ya zama acting president? Duk in Buhari zai tafiya sai ya ba Osinbajo acting president. Tun da suka zama president wannan gwamnatin, so nawa aka ba wa mataimaki acting president? Ba taɓa ba shi ba. Malam Aminu, bari ga maka gaskiya, ko mu da muke yan adawa, wasu abubuwan da ake wa mataimakin shugaban kasa wallahi ba daɗi shi muke ji ba. Menene mu office ɗin muke gani ba shi ɗin ba ne. Saboda completely rashin adalci ne. In an setting irin wannan president ɗin, wani ma in ya zo zai ci gaba da yin hakan. Wani ma in ya zo in an ci gaba da yin haka, menene amfanin office da mataimakin shugaban kasan? Babu shi. So wasu state man ka je, the same thing gwamnoni suke wa mataimakansu, deputinsu. So abu ne da ya kamata a gyara, A bawa kowa role ɗinsa. Ga wa'annan wurare kaza kaza suna ƙarƙashin vice president, wurare kaza kaza suna ƙarƙashin mataimakin shugaban governor, wurare kaza suna ƙarƙashin gwamna, wurare kaza suna ƙarƙashin shi president. Ga role ɗinsu, ga role ɗinsu. In ba haka aka yi ba, gaskiya yadda nake gani, office ɗin deputy governor da office ɗin vice president ba amfani, bai da amfani.
To misali idan muka ɗauki kamar su ma sauran jam'iyyun da suke fama da irin waɗannan rigingimu, kamar yadda muka faɗa, abin da ya sa muka fara da ta jam'iyya mai mulki ta APC, za mu ce saboda nasu ne ya fito ƙarara na ƙarshe. Amma mun ga ita kanta jam'iyyar PDP halin da ta shiga, rigingimu ya mata yawa, tarurrukan ma da suke ko da idan za a yi za ga ba ƙarewa lafiya, har ma ana ganin kusan ta rabu ma kashi biyu, kuma kowane ɓangare yana ganin yana da ƙarfi. Haka kuma ita kanta misali kamar ita kanta jam'iyyar NNPP, ita ma tana da nata. Haka ma ita kanta Labour Party da kuma ita kanta coalition da har yanzu ma ana ganin ba a san ma yaya ita za ta kasance ba. Wannan ba ganin cewa zai iya kawo kamar koma baya ga ita kan demokuraɗiyyar Najeriya?
Ai matsalan, wato ka duba jihar Lagos, sanda shi wannan shugaban kasa na yanzu yake mulki a jihar Lagos. A cikin shekara 8 ɗin shi ya sai da ya tabbatar cewa babu 'yan adawa a jihar Lagos, ya gama da su gaba ɗaya. Ya shiga mutane, ya ga mai ƙwazo, mai ƙoƙari a jannan jam'iyyar, ya ɗauko shi ya sa shi, wanda zai kuma yi amfani da shi ya yaƙi jam'iyyar, ya ɗauki wannan ya yaƙi jam'iyyar, kana ciki ya je haka, ya gama kashe opposition a state ɗin shi.
A Lagos.
A Lagos. Yanzu ya zama president. Duk waɗannan mutanen da kake gani, matsalan rashin godiyan Allah ne. Wanda ya yi, Allah ya bashi dama a Najeriya, ya yi minista, ya zo ya yi gwamna, ko kuma yana gwamna bai da godiya har yanzu, ko kuma ya sauka daga gwamna yana sanata bai da godiya har yanzu, yana ganin sai ya je ya yi sacrificing mutanensa, jam'iyyarsa, kafin nan zai samu alfarma a wurin fadar shugaban kasa ko kuma waje a bashi a fadar shugaban kasa. Duk wannan rashin godiya ne shi yake kawo wayannan abubuwa. Dan kwaɗayi, kowa yana so ya je ya sacrifice, ya je ya destroy jam'iyyarsa kowa. Wannan matsaloli da kake gani na APC, na PDP da Labour Party, NNPP na, ai kowa ya san cewa yan APC su suka kawo wannan matsala. Yanzu Wike abin da yake ya isa yayi ne ba dan shugaban kasa ya mara masa baya ba. Waye shi? Kuri'a 250,000 da ya ba Tinubu, nawa ne to ya bayar? 250 ne ya ba da. Jihohi nawa sun fi nashin? Amma ba wai dan jam'iyyar da kuriyar da ya bayar a Rivers ba ne ake masa wannan, dan zunzurutun barnan da ya yi wa PDP shi yasa ake mara mishi baya, ake bashi duk ƙarfin da yake buƙata. Ya ci mutuncin kowa, ya zagi kowa, ya wulaƙanta kowa. Ai in duk Najeriya babu wani in ba Tinubu ba ma, akwai irin mu da sauran mutanen da ba mu bi Tinubu ba har abada, saboda iri halayyan irin su Wike da sauran mutane misali. So waɗannan mutane ne wanda su riga sun yi destroying jam'iyyoyin. Ai in na ce maka PDP yanzu tana nan da kafafuwanta biyu, na yi maka ƙarya. Babu ita, babu. To duk wanda ya yi wa Waziri Atiku anti-party a last election, ko mun kasance a cikin PDP, gobe mu ma duk wanda ya ce zai takara za mu yaki mutumin ne. To ina za ta yi nasara? Babu shi. Misali, in dai muna jam'iyyar NNPP, similar abu ne, sun rabu kashi biyu, national chairman guda biyu, ɓangare na Lagos daban, ɓangaren Kano daban. Kowa ya sani. Logo wancan sun ce ba su yadda a canja ba, wannan sun ce sun yadda. Har yanzu su yau kotu ya ce wannan kotu daga Lagos ko daga wani jiha ya ce shi sun yadda da group ɗin su Mejo, wani kuma ya ce ya yarda da group ɗin Kwankwaso. Haka suke ta fama. Wani ina waye zai sani INEC? An gama. Labour Party, Julius Abure da Nenadi Usman, kullum judgment daban-daban. An gama. PDP an rabu kowa. So shi yasa aka ka kirkiro wannan coalition, haɗaka. Haɗaka kuma duk wanda ya ce maka haɗaka ba sai yadda ake ba, to mutumin bai san komai ba ne. An riga an gama. Tunda an gansu a zahirance, an ga Peter, su waye ne major opposition a Nigeria? Ai Atiku dai da Peter Obi da su Amaechi ɗin ne, kuma dukkan su sun haɗu. Su John Oyegun, former national chairman na APC na farko bayan Bisi Akande, su Rauf Aregbesola, su Kashim Imam, su Fayemi gwamnan Ekiti, su Malami, su Atiku, su Amaechi, su Peter Obi, duk wayannan, su Emeka Nwajiuba da sauran manyan mutane, su John Apam, former national secretary APC, su ga sunan su David Mark, duk wayannan mutane suna ciki. To menene dama ba ai mutane ake nema. Ana nan ran da za a cire jam'iyya a ce ga inda ake so, shikenan daga nan za a gane Cewa ko akwai 'yan coalition ko babu, a nan za a gane. Yanzu su yi ta shiriri ta su. Amma a je wannan ma duka a gefe. Ai yanayin da ake ciki da rudani da ake ciki yau a Najeriya da irin halayya da mutane suke ciki yanzu. Ta ya ma za ka fara magana wa mutane ne su zo su ce za su yi wannan mutum? Ba zai yiwu ba. Ta ina me za ka ce musu? Me aka yi musu? Mutumin da yana granting interviews nationwide state address ɗinsa ya ce shi baya nadaman abubuwan da ya aikata. Sannan kuma zai ci gaba da yi, sai dai mu zanna a hakan mu yi haƙuri a haka. Amma ka sayo wa kanka sabon jirgi dala millions of dollar. Ka gina wa kanka dodo bara ka gyara. Ka yi wa kanka kaza. Ka yi wa kanka wannan. Haba Malam.
To masu kallon mu duka-duka, wato shirin siyasar Afirka kenan wanda ke zo muku kai tsaye da kanan gidan talabijin na Third Eye TV. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora don mu ci gaba da tattaunawa musamman akan ɓangaren wato jam'iyyar haɗaka da ake shirin gudanarwa. Mu ji shin ta wani matakai za ta bi domin ta kauce duk wata manaƙisa da ita kanta jam'iyya mai mulki za ta yi mata, musamman ganin cewa ana ganin akwai wannan manaƙisa da aka shirya ba wasu jam'iyyu da suka shiga cikin ruɗani, da kuma wasu batutuwa da ya shafi shekaru 2 da aka yi a cikin wannan mulki ta na Bola Ahmed Tinubu. Za mu ji gaba akai ko baya akai. Da haka ma tattaunawa ne da Honorable Sharif Banki, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum kuma jagora ne na matasa na Najeriya. Da haka ne ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Tashar Third Eye Africa TV an ƙirƙiro ta ne musamman don bincike da bankaɗo dukkan nau'ikan laifuffuka, kama daga cin hanci da rashawa da almundahana da badakala da rubda ciki kan dukiyar ƙasa da mu'amala da miyagun ƙwayoyi da fasa ƙwabri da karya dokokin ƙasa da ta'addanci da fataucin bil'adama da sauran manyan laifuffuka masu durƙusar da ƙasa. Third Eye Africa TV, bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar ta Afirka, yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To wannan misali idan muka ɗauki irin wannan ruɗani da kuma yanayin yadda ta kanta jam'iyya mai mulki take shiga take kicin kicin take kawo wato rigingimu a sauran jam'iyyu don kada su yi tasiri. To kana ganin ta yaya ita kanta wannan sabuwar jam'iyyar haɗakan da ake shirin kafawa za ta iya tsallake wannan manaƙisa?
To ai haka aka yi, ba yau ba ne aka fara haka a Najeriya, kuma wanda aka yi kwanan nan ma ai 2014 an yi 2013, June 2013 rana aka yi rajistarin ɗin a wannan wata aka rajistarin ɗin APC, kuma mun muna ciki. Mun bi APC New PDP, mun bi APC lokacin mun buga a hakan, muka zo muka yaki Jonathan yana ci gwamnoninsa 22 Jonathan, ministocinsa yadda ka tamkar wannan yake da su, kuɗaɗe suna da shi tamkar yadda wayannan suke da shi, kuma lokaci ne da kuɗi ke da daraja suna da shi a lokacin, lokaci ne da siyasa ke da daraja a lokacin, da kuma duk wani abu da ake magana Jonathan na da su a lokacin. Sannan kuma duk wani azaba da muka yi ta yaka a wancan lokacin akan Jonathan, yanzu a cikin kashi 100 bata wuce kashi 5 ba. Because a wancan lokacin abin da muka yaka ba Boko Haram case da muke da shi a Borno, Yobe ne da Adamawa. A lokacin babu bandits, a lokacin babu kidnappers a Northwest, babu matsala a lokacin. Sannan kuma akwai ɗan matsala a Benue a lokacin kaɗan. Banda wannan menene? Amma yau a ina ne ba matsala? The whole Northwest matsala. Bandits, kidnappers, kashe-kashe da sauransu. In ka je Taraba, same abu. In ka je nan Kebbi, the same thing. Duk wuraren nan Katsina gashi nan. Ba kai saka tashi ka shiga motan ka je gari ɗaya zuwa gari ɗaya lafiya lau. Daga Funtuwa Zamfara kan ba magana. Gashi nan ana fama. In ka je wurin Inyamurai, the same problems ake fama da su. Ga talauci na rashin abinci da mutum zai iya ci. Ban taɓa jin yunwa ya kashe mutum ba sai a wannan zamani nake ji yunwa yana kashe mutane. Sannan kuma ga mai na mota ba iya yi. Taxi wannan duk kuɗi sun ƙara ko ta ina. Duk wani abu da talaka zai numfashi ya amfana da shi na yau da kullum ya zama mishi azaba, ya zama mishi matsala. Bai iya yi. Sun fi ƙarfinsa. To wanne yare za ka yi? Yanzu balle an ce hadaka jam'iyyar nan, ai daga ran da an yi rajistar yanzu inda ka san yadda al'umman Najeriya sun damu a cire jam'iyyar nan, a bi wannan tafiyar, sabon tafiyar nan da ake Magana wanda Waziri Atiku Abubakar ya ambato, ya ce sabon tafiya wannan wanda ai za ka yi mamaki. Daga nan za ku gaba perception ɗin ya canja a Najeriya gaba ki ɗaya. Wannan hanya ne na wato kawo sauyin rayuwa ma mutane, kuma a nuna wa shugabanni cewa in an kada Asiwaju misali, wanda ya kada shi ma ya san cewa al'ummar Najeriya fa sun waye. Idan shi ma bai yi ba yadda ya kamata, za a iya kada shi gobe. So kaga an kada Jonathan, wannan yanzu ga nan shi ma idan an kada shi, to zai zama lesson wa duk wanda zai zama shugaban kasa nan gaba. Na ɗaya kenan. Na biyu, a wannan yanayi da kake gani, mutane suna neman jam'iyya, dole ne, tunda an kashe wancan, an kashe wannan, an kashe wannan, akwai right ɗinmu na shiga wani duk jam'iyya da muke so. To dole za a ɗauka a je a yi wannan takarar da bai so a yi da shi. Ai so ake a ce PDP ba candidate, a ce APC, Labour Party ba candidate, SDP ba, NNPP ba candidate, sai a zo a yi one party. To ba zai yiwu ba. Siyasar nan dole ne mu yi ta, mutane dole su yi siyasa, ko an ki kwaso da yardan Allah. To amma tunda sai mun yi ta, ai dole sai mun ɗauko platform ɗin da za mu yi siyasan a cikinta. So hadaka ta riga ta yi nisa. Ina tunani cikin sati ɗaya biyu za a iya cire jam'iyya, a ce ga wanda muka a ɗauko, a kuma dukkan jihohi za a tura caretaker a je a fara aiki da registration da menene. Daga nan ne za a fara yaƙin neman zaɓen 2027 ɗin. Nan ne za Tinubu zai ga siyasan da bai taba gani ba.
To misali, bari mu ɗauki ta wannan wato shekara 2n da shi Bola Ahmed Tinubu a mulkin Najeriya. A tsari wanda yake tsarin demokuraɗiyya, mun san cewa demokuraɗiyya ta daɗe ana yi, kuma sannan an samu dogon lokaci ba tare da kutse ba. To amma wannan shekara 2n da shi Bola Ahmed Tinubu ya yi, idan za mu auna da irin nasarori da kuma irin ƙalubale da aka fuskanta, musamman kan muhimman abubuwa da aka fi sa wato ido ko kuma ake son a ga cewa an samu ci gaba a kansu, kamar batun tsaro da kuma tattalin arziki na ƙasa da kuma batun abin da ya shafi sha'anin kiwon lafiya da bunƙasa harkar noma. Kana ganin menene wato naka nazarin a game da shekara 2 nan da wannan
To ai yanzu muka gama magana. Wannan shekara 2 nan, ni wallahi a tunanina, a ganina, a observation ɗina, banda azaba da wahala ba abin da aka gani a cikin shekara 2 nan. Tun da ranar da ya hau kan drum ya ce ya cire tallafin man fetur, daga ranar ana wahala har yau. Duk duniya ana ba da tallafi. Wani waje ma na tafarnuwa, wani waje ma na mai, wani waje ma na shinkafa, wani waje ma na kaza. Abinda mu talakawa at least a cikin abubuwa na rayuwa a kawo musu abinda za su amfana da shi, ko da guda ɗaya ne, a yi musu sauƙi. Menene shi subsidy nan ne? Abu ne ₦10, talakawa suna iya sayan shi only da ₦5 ne. To fa in an kawo ₦10 nan, sai kai ne zaka cika musu wannan ₦5, su za su kawo 5, kai ka cika 5. Shine subsidy da ake nufi. To kai ka ce ba za ka cire wannan ₦10 5 ɗin ka kara musu ba, sai dai su saya ₦10. Su kuma wannan ba su da ƙarfin da za su saye ta ₦10, ka hana wannan. Ka ai shi gwamnati ai amfaninta ma kare hakkin al'umma, kare wato security ma al'umma, da kuma sauyin rayuwa ma al'umma, ka gane, da kuma ba su comfortability, confidence, cewa su san cewa eh, akwai gwamnati, akwai masu bin doka, rule of law. Wayannan abubuwa shine gwamnati. Amma wayannan abubuwan duk idan da yunwa fa ba zai yi ba. Yanzu talaka wanda yake wahala, ba yadda za a yi kai convincing din shi ka ce mashi fa Asiwaju yayi wani abu a cikin shekara 2 nan, saboda shi shekara 2 ma gaba ɗaya faɗi tashi yake yi dan ya rayu ne kurum. Wata ran ya kwana da abinci, wata ran ba abinci. So number one. Number two kuma, wutar lantarki ɗin nan, kamfanika da ya kamata a buɗe, kamfani nawa aka buɗe ka gani a cikin wannan shekara 2? Kai ba baka gani ba. Jihar Kaduna kamfani nawa aka buɗe? A Kano kamfani nawa wanda akwai din ma nawa aka buɗe wanda an rufe su? Babu su. So ai shi ana gwada ci gaba ne ta ɓangaren kamfanika. Wa'annan kamfanikan su suke ɗauka mutane aiki, a biya su albashi, to mutane su samu abin yi. To babu. Sannan kuma wutar lantarki, kamar yadda nake faɗa, kuɗin yana da tsada. Yanzu ma suna struggling su ƙara kuɗin a haka yadda muke faman nan ba. Sannan na biyu, yau ba supermarket ɗin da zaka shiga yau ka saya abu baka biya tax ma gwamnati ba. Ka duba VAT, zaka gani kana siya, an dai za a yi printing maka receipt, ka ga wannan kana biya ma gwamnati. Ko ina an kara. CBN gashi nan yana ta fama yanzu. BVN ma an ce za a kara mana kuɗi nan gaba. Ko tambayan BVN ma za ka biya 80,000 akan BVN, 80,000 za ka biya. Duk wannan abubuwan ana nan ana fama.
Ko ta ina a yanayin mu nan ma ana sake matse mu a sake cire kuɗi. To ta yaya zan zanna in ce maka ga ci gaba da ya kawo a cikin shekara 2, ga abin da ya kawo? Sannan ga kashe-kashen nan da yanzu na gama gaya maka, ana ta kashe mutane. To a wannan yanayin ina ka samu security? Gwamnan mu na jihar mu na Borno ya yi magana, ya ce ga insecurity a jihar Borno, Boko Haram sun kara farfadowa, sun tashi suna barna, gashi gashi. Da ministan yada labaru ya ce a ba ƙyale shi, kar a saurare shi, haka ya ce. Sannan wannan jiha na kenan fa, gashi na Yobe ana attacking, mun ji labari, ga Katsina da sauransu. Ina ci gaban yake? Shekara 2, ina ci gaban yake? Babu, ba mu gani ba. Amma a TV za su zanna su ce kaza kaza kaza, a zahirance ka ce a kai ka wajen, ba za a kai ka ba.
Sai dai kawai za a iya cewa an ci gaba saboda demokuraɗiyyar ba ta samu kutse daga sojoji sun zo sun kamar inda aka saba gani a baya ba kenan.
Ai sha ai abu da a kasa zahirin ka gani ba ƙarya ai. Duk abin da ka gani a zahirance yanzu tsaya da fa in an ce maka in shugaban kasa zai yi state address, zai yi wato, how do I put it?
Zai yi jawabi ga al'ummar ƙasa.
Jawabi wa al'umma kasa gobe ƙarfe 7, zaka ga kowa yana gaban TV yana jira. Amma yanzu wani sai ya tashi ma daga bacci ma ƙarfe 9 ko 10, ko kuma ya je ma a wani yana duba wayan shi haka, sai ya gaba yadda sai ya tura ya wuce. Dan dalilin shi tace number one, babu yadda tsakanin al'umma da shugabanni saboda cin amana. Duk abin da zai fita bakin su ba shi ba ne a zahirance, ba yadda. Dole sai an yi winning trust na al'umma, an yi winning yaddan al'umma, daga nan ne za a samu wannan abubuwan nan da kake magana, wai a ga abu ko shugaba yana aiki a cikin shekara 2. Amma dai as far as 'yan Najeriya are concerned, majority are concerned, ba mu ga wani abin ci gaba ba a cikin shekara 2. In yana so ya yi da gaske, akwai shekara 2 har yanzu, sai ya tashi yawa mutane.
Don a ga sauyi.
Eh.
Amma kana ganin misali idan har shi shugaban kasan zai dan bi shawarwarin da ake bayarwa, akwai yiwuwar cewa 'yan Najeriya har ya yi sauyin da 'yan Najeriya su gamsu da a ga cewa lallai kam gwamnatin ta dawo daidai?
To ai ban gani ba, ban ga abin da zai yi ba, because da bakin sa fa ya ce bai yana daman abubuwan da yayi ba. So biyu yake wannan magana. Sannan ya ce ba ruwansa, ba zai yi reverse duk abin da ya shirya ba. Yace a hakan wai mu saba, a hakan mu yi fama, a hakan wataran za mu ji daɗi. Sai na mutu ne zan ji daɗi? Wataran zan ji daɗi shine shekara 2 har yanzu ban ga canji ba. Shi me yasa yake jin daɗi? Yana zanne a bilan nan, ba mai yake saya ba, ba kuɗin jirgi yake biya ba, ba abinci yake saya wa kansa ba, ba ruwa yake saya wa kansa ba, ba sutura ba, ba takalmi ba, komai ba. Komai ana nan an aje masa, bai ma san ya ake fama ba. To ta yaya zai zo ya ce min in yi haƙuri ne? Ai ba haka ake ba. Ka ɗan kawo sauyin rayuwa ta wasu hanyoyi wa al'umma a gani tukunna, kafin ne kana yi kana saukewa, kana yi kana saukewa a hankali. Amma ba yadda ake yin nan ba, ai wannan Malam Aminu ba daidai ba ne.
A ƙarshe, tunda lokaci na hararan, za mu so mu ji wani saƙo na musamman ke ga su al'ummar Najeriya baki ɗaya.
Ni kullum sakona ɗaya ne wa al'umma. Idan ana jin duk abin da muke tattaunawa a nan wurin, idan gaskiya ne, ni da kai duk sun sani, su ma 'yan Najeriya ne. Idan ba gaskiya ba ne ba ma sun sani. Ya rage musu ne su zanna su yi la'akari da yanayin da Allah ya samu a ciki, sanadiyan waɗanda ba su da kishin ƙasa. Wannan Allah ya bar mu ne da dabaran mu da iyawanmu. Duk wanda zai zo nan gaba ya ce mana abu kaza yake so ko kujera kaza, mu dube shi a sanda yake da dama ko kuma yana kan mulki, me yayi? Yana da tausayin al'umma? Ya kawo ci gaba? Yana son ɓangaren musamman arewacin Najeriya ko bai son arewacin Najeriya? Idan mun yi la'akari da wa'annan, sannan na biyu, mutumin nan yaya tarihinsa ma yake tukunna? Kwakwalwan shi ma daidai ne? Duk wa'annan abubuwan a zanna a duba da kyau. Duk wanda bai son arewa, duk wanda bai son arewa, bai kamata ɗan arewa ya ma juya ya sai ya kalle shi ba. Saboda haka ina kira ga al'umma sosai, inda dare ya yi mana, a tashi a yi abin da ya kamata, mu fadakar da mutane, mu kai nasara a zaɓe mai zuwa.
To Allah ya kawo mana mafita.
Amin ya rabbi.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na siyasar Afirka na wannan lokaci. A madadin shi bakon namu ne, wato Honorable Sharif Yusuf Banki, wanda ya kasance tare da mu. Kuma muka duba batutuwa dama da ya shafi wato dambarwar siyasan Najeriya, wato da kuma irin matakai da gwamnati suke ɗauka, har ma da ba da shawarwari akan matakan da ya kamata a bi domin 'yan Najeriya su samu sauƙi akan al'amuran da ke gabansu, musamman ma a zaɓe da ke tafi na 2027. To muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
Ina godiya sosai wa Allah.
Ta wajen sauran abokan aiki kuma wajen tallafa domin ganin da shirin ya zo muku, ni Aminu Dahiru ne shirya na gabatar da masu kallon mu, sai a kasance tare da mu a wani jiko domin ganin sabon shirin da sauran shirye-shirye muke gudanarwa a wannan tasha ta Tara Africa TV. Da haka an nake cewa mu jima da yawa.